أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A wannan zama namu na bayani akan hukunce-hukuncen aikin haji, za mu ɗora akan inda muka tsaya, inda muka gama bayani akan miƙati, wurin da ake ɗaukar harama. Yanzu za mu yi bayani ne akan yin harama ɗin. Yin harama da aikin haji yana da matsaloli guda huɗu. Na ɗaya, akwai abubuwan da suke wajibi ne in za ka yi harama ya zamo ka yi su. Lokacin harama akwai wasu abubuwa da suke wajibi a yi. Abu na biyu, akwai abubuwan da suke mustahabbi lokacin da mutum zai harama. Abu na uku, akwai abubuwan da suke haramun ne mutum ya aikata su lokacin da zai harama da aikin haji. Abu na huɗu, akwai abubuwan da suke makaruhi ne mutum ya aikata su lokacin da zai harama da aikin haji. Abubuwan da suke wajibi a lokacin da za ka yi harama da aikin haji, ka taso da garin Madina, ka zo Masjidin Shajara, ko ka tashi da gida ka je Zulhulaifa, za ka ɗauki harama, me ya kamata ka fara yi? Afwan, in ka tashi da gida ba Zulhulaifa ba, Juhfa. In ka biyo daga Madina ne zai zama Masjidin Shajara wanda yake yankin Zulhulaifa. To yanzu idan mutum ya je inda zai ɗauki harama, farkon abin da zai yi shine zai yi niyya. Zai yi niyya. Daga cikin abin da yake wajibi a harama shine kai niyya. Ita niyyar nan dole kai niyya a zuciyarka cewa kana son kai aikin ibada, wanda wannan ibada sunanta hajjut tamattu, wanda hajjut tamattu ɗin nan shi ya hada da umra da haji. In kuma wani abu za ka yi, hajji ne daban ko umra, dole dai a niyya ka niyyanta me ka nufa, shine abin da nake nufi da yin niyya. To ita niyyar nan da za ka yi dole ya zama ka yi ta dan Allah, kada ka shigar da riya a cikinta. In ka shigar da riya a aiki niyyarka, to za ta ɓata maka niyya. In kuma niyya ta ɓaci, aiki zai ɓaci. Ibada ne dole a yi saboda Allah. In ka baka shigar da yi dan Allah ba, ba za a karɓe ta ba. Sannan dole ka ayyana wannan niyyar da za ka yi ta me, aikin umra ne ko na haji. In umra ce, wace irin umra, ta hajjin tamattu'i ko umra ita kadai? In hajji ne wanda yake ba mai hajjin tamattu ba, za ka yi hajjin ifrad ne ko kirani? Dole ka faɗi, ka ayyana, ba dole sai ka furta da baki ba, kiyaye wannan. Dole ya zamo ka ayyana wani irin hajjin za ka yi. Shin hajjin na sauke farali ne ko kuma hajji ne na mustahabbi? In umra ce, ta umra ce ta wajibi ko kuma umra wacce ba ta wajibi ba? Dole mutum ya san wanne ne ya niyya. Bayan ka yi niyya a wajen da ka ɗauki harama, bayan ka yi niyya, sai kuma akwai at-talbiyatu. Za ka yi labbaik Allahumma labbaik. Ita fa labbaik Allahumma labbaik, ko kuma abin da ake ce matalbiya, a lokacin da mutum zai yi aikin haji, ɗaya take da kabbara harama in za ka yi sallah. Kamar yadda ka san bayan ka niyya za ka ce Allahu Akbar, ka tada kabbara harama, to shi ma aikin haji bayan ka niyya in ka fara labbaik Allahumma labbaik, to shine alama ta ka shiga niyyar, ka shiga aikin wannan abin da ka niyyata. Idan kai labbaik Allahumma labbaik, za mu kawo inda ake yin ta, to daga nan ka shiga mai harama da umra ta hajjin tamattu'i. Ita wannan kalmar labbaik Allahumma labbaik, kamar fa kana so ka ce Allah da kai kira cewa a zo aikin haji, na amsa kiranka. Amsa kira ne na Allah madaukakin sarki. Saboda haka dole ya zamo ka yi shi tsakaninka da Allah, ya zamo ka kaskantar da kanka, ka miƙa al'amarinka ga Allah. Ya ake yin ita talbiya din? Akan zance mafi inganci a fatawar da Alkamna'i, zaka ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. In ka tsaya iya nan, ka sauke wajibi wanda ake cewa dole sai ka yi. Amma kan mustahabi ana so ka ƙara. Ka ƙara da cewa innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Kaga zaka haɗa duka. Ka ce yaya? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Wannan in ka faɗa, ka sauke wajibinka na labbaika da ake cewa ka yi, kamar kai ne ka yi kabbara har ma za ka fara aikin sallah. Bayan ka yi niyya, sai ka yi talbiya, ita ce muka ba da misalin yadda ake yin ta yanzu. To daga nan kuma ka shiga Aikin umra ta aikin hajjin tamattu'i. Za mu ɗora a zamanmu na gaba akan wannan bayani na harama da aikin umra ta hajjin tamattu'i. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.